Sunana Salih Haliru. Na fara aiki da BBC tun a watan Agusta na shekarar 1987, lokacin da na je London yin karatu na babban karatu na digirin PhD. To a lokacin ne da na gama 1991, sai BBC suka tambaye ni ko idan ina da sha'awar ci gaba da aiki da su. To ni kuma sai na amsa musu na ce yes, zan yi. Na ci gaba da aiki da su tun daga kuma aka faro daga shekarar 1991 har zuwa 1900 da kamar 98. To a lokacin ne sai na je zaman London din ya ishe ni, don haka sai na samu aiki a ƙasar Singapore. Na koma Singapore, nan kuma ne kamar shekara 3. Can ɗin ma sai na ga yayi nisa da yawa. Sai na dawo London, suka sake ɗauka ta a BBC daga shekara ta 2000 har zuwa ta 2000 da kamar huɗu. To a lokacin ne sai na ga cewa ya kamata na koma gida, shine na dawo na samu aiki da hukumar NCC. To abubuwan tunawa a aikin sashen Hausa na BBC gaskiya suna da yawa. Don a lokacin gaskiya zama ne muka yi zama kamar na 'yan uwantaka a London. A lokacin kuma babu wani ofis a Najeriya sai kamar masu aiko mana da rahotanni kamar irin su Abdulsalamu kai Abdulsalamu Ahmed daga Enugu, da su akwai dai su Bala Ibrahim, su Ado Sala Kankiya da dai sauransu, suna da yawa. To ta fuskar aiki mun ɗan yi wahala da farko, saboda a lokacin da muka je da farko typewriter ce za ka yi ta tiƙa typewriter manual, kuma ba abin nan ba. A hankali a hankali sai muka zo likafa ce gaba, aka zo sai aka yi mana electric typewriter ta lantarki, wadda da ka taba ita kuma za ta yi zur. Haka muka riƙa yi. To ana nan ana nan kuma har aka kai ga kwamfuta. To amma kafin nan akwai central newsroom wanda yake ɗakin haɗa labarai ne gaba ɗaya. So idan suka zo, kowanne section suna da printer. So idan lokacin ya yi an haɗa, printer za ta fito da labaran, kai kuma sai ka zaɓa. In ka zaɓa a lokacin sai ka je ka yago kamar na wani receipt haka. To labaran ne a haɗe, za ka je ka zauna ka fassara ka abin nan. Akwai wanda ya shafi section ɗinku, akwai wanda bai abin nan ba. Sannan kamar da yadda watakila yanzu kuke yi, da mun gama labarai sai kuma a zauna a yi editorial meeting, a tattauna abubuwan da suka faru da kuma menene bai yi kyau ba, menene ya yi kyau, me ya kamata a gyara da dai sauransu. To tun da na yi ritaya ina da dan wani kamfani na kai na, mukan dai dan abin ana dan buga bugar aiki na dama. NCC a wani wuri ne suna kiransa Digital Bridge Institute. Mu dama koyarwa muke yi ta harkar IT. So don haka kamfanin nawa ma yanzu harkar IT yake yi. Nan dan samu shikenan sai mu je mu tara abin nan, mu samu jama'a mu koyar musu a matsayin koyarwa na IT.